Girma da daraja da kuma haƙoƙin jama'ar mazaɓa na daga cikin hikimomin jagoranci na gari a majalisar ƙasar nan. Dukkan ɗan majalisar da suka san kansu, suka san dalilin zaɓensu zuwa majalisun dokoki, suna ba da cikakkiyar kulawa da kyautata ma jama'ar al'umma ko kuma mazaɓarsu. Sanata Lawal Hassan Ɗan Iya kuma Ciganin Anka na daga cikin irin waɗannan 'yan majalisun da ke da sanin ya kamata da tausayin talakawa da kuma taimakon al'umma a Najeriya. Sanata Lawal Hassan Ɗan Iya, wanda ke wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma da ke jihar Zamfara, sanata ne da ya dage wajen sauraron ƙorafe-ƙorafen jama'arsa. Baya ga tallafin karatu ga ɗalibai da samar da ayyuka ga matasa da tallafi ga mata da samar da ayyuka ga makarantun firamare da kuma sakandare. Sanata Lawal Hassan Ɗan Iya yana kuma samar da tallafin kayan abinci da tallafin marasa lafiya ga al'ummarsa. Ganin shigowar azumi da kuma cutar mashaƙo a Najeriya, wanda ta kawo tarnaƙi da rashin walwala, inda aka hana mutane zirga-zirgar neman abinci, Sanata Lawal Hassan Ɗan Iya ya raba kayan abinci ga ƙananan hukumomi shida da ke mazaɓarsa. Ƙananan hukumomin sun haɗa da Anka da Bakura da Bukkuyum da Gumi da Maradun da kuma Talatar Mafara. An da gudanar da rabon kayan ne a garin Anka a ranakun Asabar da kuma Litinin ɗin nan da suka gabata. Ga kuma yadda rabon ya kasance.
Jama'a da a wurin ga, ina muku barka da zakuwa wurin kaddamar da wanga abu alheri wanda sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, Sanata Lawal Hassan Dan Iya, zai bawa ga al'ummar jihar Zamfara ta Yamma domin su amfana, ya zan cewa an rage raɗaɗi bisa ga annobar da ta hito duniya baki ɗaya da ƙasa baki ɗaya, na cewa al'umma sun samu sauƙi domin su gudanar da ayyukansu na yau da kullum. To alhamdulillah, mu a jihar Zamfara ta Yamma shekara 20 ba mu taɓa ganin wanga abu ba. To ka ku ga wanga abu da ya zo sabo ne gare mu, wanda ya za abun alfahari, wanda yake kuma shi kanshi mai daraja gwamna zai yi alfahari da samun irin waɗanga wakilai waɗanda ya zan cewa suke taimaka ma al'umma domin ganin cewa an ciyar da jihar Zamfara gaba. Mun je waje ne kuma muka yaba mai bisa ƙoƙarin da ya yi ga al'umma, wanda yake ko da siyasa ko ba da siyasa ba, duk wanda yana da kyau zan cewa ka mai adalci, ka kyautata irin abun da yake yi ga al'umma. To alhamdulillah, da uwa uba yanzu da ya dawo PDP, abun ba a ko magana, wanda yake yanzu duk jihar Zamfara inda ga harakar wakilci ne, to sai dai a yi kwaikwayo da Sanata Lawal Dan Hassan. Alhamdulillah, yanzu bisa ga wanga ne zan kaddamar da wanga abu wanda za a ba karamar hukumar mulki ta Bakura shinkafa da
Kuɗin yau ba mu samu.
Ina fatan kuma za ka je ka yi yadda ya kamata na cewa wanga abu ka ga cewa doke abu ne waɗanda wahala da PDP su ya kamata a je a ba wasu cewa zaɓin da suka yi sun amfana da shi.
Allah ka yaye ma ɗan majalisa Yusuf Aliti.
Mai girma sanata na Yamma Ɗan Iyan Anka ya hito da wannan tsari domin ya farfaɗo da zama lafiyar jam'iyyar PDP a wannan yankin nashi. Wanda yankin nashi ya haɗa na farko dai, wannan yanki ne mai faɗi, mai tsawo, mai kuma albarka, domin Allah ya albarkaci mu ɗan wannan yanki a matsayin ne zaɓen gwamnan jihar Zamfara, wanda yake mai girma Ɗan Iya ya hito da wannan tsari domin ya taimaki tafiya ta ya taimaki tafiya tashi don samun ci gaba ga duk inda suka fuskanta su biyu. Kuma bisa ga wannan sako nashi, yake kira ga dukkan ɗan jam'iyyar PDP, duk inda ya samu kai ne, ya ɗauka ɗan PDP ne, ya kuma ɗauka PDP ya kawa aiki, kuma ya ɗauka PDP yake son ci gabanta. Babu yadda za a samu wannan matuƙar kai yana waye. Bisa ga wannan, idan aka bi wannan kwamiti nashi, ya game dattijan jam'iyyar PDP na wannan yanki Zo su tallaci manufofin waɗannan mutane guda biyu. Wannan manufa ta mai girma gwamnan jihar Zamfara da kuma mai girma sanata na yamma. Muna fatan Allah ya albarkaci wannan tafiya tasu ya manufa. Kuma mutanen da aka ba wannan alkhairi, muna kira gare su kamar yadda ya tsara abun nan ga takarda, ya tabbatar da wannan saƙon ya zo hannun kowane ɗan adam. Saɓanin son kai ko wawanci, duk mutumin da Allah ya albarkata, a kira shi, a zamna da shi, har a sa shi gaba, a ba shi saƙo wanda Allah ya yi mashi. Idan ya gode mashi kuma zai ci gaba da ƙara mashi. Idan kuma ya butulce mashi, Allah zai ci gaba da bari dai domin haka ya nema gare ne. Ka ga abu da kyawu daga Allah ne. Ka ga abu mummuna daga gare ka ne. Muna kira ga waɗannan mutanen da Allah ya sa tsako gabatar da wannan saƙo, su yi abun nan bisa kyakkyawan manufa, kuma su tsaya inda aka tsaye da su, su gabatar da abun nan inda aka gabatar da shi.
Muna cikin farin ciki kamar ni so da wannan yanki, to ina cike da farin ciki. Sanata na yaro mai halin manya, ɗan autan sanatoci, yau ga ya hito da wani abu alheri da bayan da ya sa tun da an rantsar da shi sanata, ba mu da zama, ba mu da hutu, muke yawo lungu cikin yankin ga na yamma, muna kai kayan alheri. To yau gashi ma da azumi da kuma cikin yanayin da muke, yau mun zo Anka mun kaddamar da kayan alheri wanda wannan sanata Ɗan Iya cikin iyawa Allah ya kira mu ya ce mu kaddamar da a ba mutanen shi na jam'iyyar PDP na yankin yamma shinkafa 6,000, buhun shinkafa 6,000 ga yaro ɗan matashin sanata, yaro mai halin manya, ya ce mu zo mu ba jama'anmu na wannan yanki don su samu abin da za su yi azumi kuma da yanayin da ake ciki. Kamar yadda na gaya muku, wannan fa ba shine na farko ba. Mun yi wata 3 muna yawo muna ba da kayan alherin da sanata ka baiwa. To kuma kar ku yi mamakin abin da sanata ka yi, don an ce inda akuyar gaba ta sha ruwa, nan ta baya za ta sha. Dodo suka ga yana wannan aiki. Dodo ya ce wanda yaka aiki yana son ya ga wanda zai kwaikwayo nai. Sai ga yaro mai halin manya yau ya zo yankin yamma ya yi abun mamaki. Don haka Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. A yanzu ba kamfen muka yi ba, sai lokacin ya faɗi abin da shekara 20 abin da sanata a ci shiru bai yi ba.
Kamfen ne, ta
Sai ga sanata Ɗan Iya cikin iyawa Allah, yau ga mu a garin Anka, ga tirela tirela ta shinkafa a ba jama'a ta yi.
Tallafi na harkar azumi daga sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, a sanata wanda yake san kima wagga jam'iyya tamu ta PDP. Kuma wannan abin da shi Ɗan Iya ya ba su a ba yanzu ya fara ba. Amma tun kamun ya shigo cikin jam'iyyar PDP, al'umma sun shaide shi mutum na wanda yake da kishin al'umma ta da kuma taimakon mutane. Kuma muna nan sai ga Allah ya albarkace mu da samu ne a cikin tamu jam'iyya ta PDP. Wannan arziki na wanda jam'iyyar PDP ta yi na samun Ɗan Iya a matsayin sanata a cikin inuwar tutar jam'iyyar PDP. Muna godiya ga Allah da ya mana wannan. Ɗan Iya ya danka wannan amana gare mu da yadda da aminci domin mu miƙa ma al'umma Gumi Local Government waɗanga kaya domin su ji sanyi daga cikin abubuwan da aka fama da shi, musamman ma irin wanga yanayi da muka cinci kanmu na matsalar coronavirus. Ina tabbatar ma al'umma cewa kamar yadda Ɗan Iya ya umarce mu, in muka zo za mu isar da sako lungu da sako na ganin cewa al'ummar Gumi Local Government sun hito sun amfani da abin da ya ba su, sun yaba, kuma sun tabbatar da cewa wato zaɓen da sun kai a jihar Zamfara ba su yi zaɓen banza ba. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki ya taimaki Ɗan Iya, ya ƙara ɗaukaka darajar shi, ya kai shi duk inda bai tsammani. Allah ya ƙara taimako. Mun gode, mun gode, Allah sa.
Mai kowa, mai komi da Ya nuhe mu da gwada muna wagga rana mai kamar ta yau, wadda Allah da iko nai Sanata Ɗan Iya ya ƙaddamar da alheri wanda ya fice local government guda shidda. A yau shekarar mu 21 har yau, Allah da iko nai ba mu taɓa ganin wanga al'amari ba sai ga Sanata Ɗan Iya, wanda ya san abin da shi kai, ya tuna gwagwarmaya wadda an ka yi mai albarka, wadda adda amfani. Saboda haka mu mutanen Bakura muna godiya ga Sanata Ɗan Iya. Allah shi ɗaukaka shi, Allah shi girmamar da shi, Allah shi ƙara mai inganci, Allah shi koma ba mu sa'a fiye da wagganan, ya zan mun samu shekara ta 2023. Allah da iko na ya mai kai da Ɗan Iya, mu kuma mu samu jefa mashi ƙuri'a dubu bisa dubu ba da.
Kamar abubuwan da sanata ka yi tun baya, jam'iyyar mu ta PDP mun sani. A nan yankin nan na yamma, Zamfara ta Yamma, lokacin da ya rep, wanda lokacin da ya rep kowa ya sani, duk Zamfara babu rep irin shi. Dan shi ɗaya ya raba mota 100 a yankin shi, yankin Mafara da Anka. To wannan alheri ba sababbe na ba, abun farko ba ne gare shi, ya riga ya saba. Kuma da Allah ya sa ya zo a matsayin super senator wannan zone tun nan
An shi ba shi kika ci alheri da aka ba ta
talakawa da waɗanda sun kafa da shi akan jam'iyyar PDP sai wannan sanata.
Allah ka yahe ma kwamishina.
Muna godiya 100% akan wannan abu da ya yi na karrama mutanen shi na jam'iyyar PDP, kuma bai mance da su ba. Allah shi taimake shi 100%. Dama mu
Cikin Zamfara Anka, sanata ne wanda inda abin da ya shahi kyautata al'umma ne, tun yana dan majalisar tarayya Allah subhanahu wata'ala ya yi hikimar shi da ikon shi ya aza shi akan wannan kujera ta sanata. An riga an san mutum ne wanda ya damu da halin da al'umma suke ciki. Wannan rana da muka taru, mun taru ne domin kaddamar da wannan tallafi na shinkafa 6,000 ga wannan al'umma na wankin Zamfara ta Yamma, wanda ya kumshi ƙananan hukumomin Gumi, Bukkuyum, Anka, Talata Mafara, Bakura da Maradun.
Mun gani ba
Wannan bawan Allah, a madadinsa muna mika saƙon godiya ga al'umma wannan yanki da haƙurin da suka yi na rashin cincirindo na gayya da an ka yi.
shi ma gwamna
Muna ba da haƙuri gare su domin wannan ya samo asali ne akan matsalar da muke fama da ita, ta matsala wannan cuta da Allah ya jarabci al'ummar duniya da ita. Muna ba al'umma haƙuri da rashin gayyato su da aka yi. Ƙarin bayani anan, jawabi akan 'yan kwamitin da aka ɗora ma nauyin kula da yadda za a raba wayannan kaya na ƙananan hukumomi. Muna kira ga wannan 'yan kwamiti da su ji tsoron Allah wurin raba wannan kaya. Kaya ne masu yawan gaske wanda in an bi ka'idar rabon su, mutanen da za su amfana da su suna da yawan gaske a wannan yanki. Wannan ya samo asali ne ga irin tausayi da yake da shi na tausaya wa al'umma don rage musu raɗaɗi da halin da ake ciki na wannan yanki da kuma ƙasa. Fatan mu anan, Allah ya saka mashi da mafificin alkhairi, kuma Allah ya sa sauran masu riƙe da kujeri irin nashi su yi koyi da shi. Wannan yayi ne domin jagoran mu wanda a ubanmu ga wannan jiha, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Barde ƙasa Hausa, ya umurce su kuma ya ja kunne ga duk wani wanda yake da riƙe da mukami na gwamnatin da an ka naɗa shi ko wanda an ka zaɓe shi, da su tausaya wa al'umma, su yi koyi da abin da yake yi domin rage ɗaɗaɗi da zahi ga wannan al'umma na wannan jiha. Fatan mu Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Allah ya sa kowa ya isa lafiya, kuma Allah ya ƙara mana ire-iren su. Da fatan Allah ya saka mu kowa. Assalamu alaikum. So wannan rana ta Asabar da Allah ya haɗa mu a wannan farfajiya ƙofar gidan distinguished senator, Senator Dr. Lawal Hassan Anka, ci garin Sarkin Zamfara Anka, sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma a Federal Constituency. Wannan rana mun haɗu ne domin shaidun ƙaddamar da rabon tallafin kayan azumi na al'umma wannan yanki na Zamfara ta Yamma, wanda ya kumshi ƙananan hukumomin Bukkuyum Local Government, Gumi, Maradun, Talata Mafara, Bakura da Anka Local Government. A wannan rana mun kaddamar da tallafin buhu 6,250 na shinkafa domin rabawa ga al'umma wannan yanki na Zamfara ta Yamma. Kusan kowace local government za ta amfana da kusan buhu 1,000.
Kaɗan ne ya rage ga 1,000. Banda su kuma akwai special allocation. Wannan special allocation ya ƙunshi hitattun mutane, wasu ɗaiɗaiku da waɗanda aka ganin ya kamata su masu shaidi wannan wakilci. Dalilin da ƙungiyoyi, dalilin da Distinguished Sanata Lawal Hassan Anka na sa ya yi wannan tallafi, ya lura da halin da al'umma suke ciki na kuncin rayuwa na wannan yanki da sauran sassa na duniya. Ya ga a daidai inda Allah ya bashi wakilci da jagoranci, ya yi amfani da wannan dama domin ya kyautata masu, musamman daidai wannan lokaci da bukatu suke da yawa na watan azumin Ramadan, saboda lokaci ne wanda dukan musulmi yake faɗi tashi ya ga ya samu walwala domin gabatar da ibada ta azumin watan Ramadan. Bisa wannan dalili ya ga ya dace da kuma koyi da shi jagoran wannan jiha tamu, mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasa Hausa, wanda idan mutanen al'umma duniya da Najeriya suke biye da program ɗin gwamnati, sun ga tallafin da aka bayar a wannan jiha wanda mai daraja gwamna ya yi. Duk tarihin jihar Zamfara tun da aka kawo ta ba a taɓa yin shi ba. A lokacin gwamnoni da suka wuce, ana ciyarwa ta azumi a santoci na kowane yanki a Zamfara. A gwamnatocin da sun ka wuce, santocin da ake ciyarwa, in ji gwamnatin jiha, ba su wuce 200 ba. Amma samu mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a yau jihar Zamfara tana da santa sama da 800 inda ake ciyar da abinci kyauta ga al'ummar wannan yanki. Babu ɗan jam'iyya ko wacce ko wannan ko wacce, al'ummar jihar Zamfara ake ciyarwa, musamman ga wannan azumi, complete wata guda. Ko ina tunawa lokacin da ya samu wannan matsayi na sanata, da aka bashi takarda ta ya ci zaɓe ko kuma shine zaɓaɓɓe halattaccen sanata, ya yi sujudu shukur, wanda duk ɗan musulmi ana son ya yi wannan domin ya nuna godiya ga Allah, ai tsintsar Allah ne ya bashi. So daidai wannan lokacin da Allah ya bashi, ya kuma roƙi al'umma su yi mashi addu'a domin ya ci jarabawa ta wannan wakilci da Allah ya ɗora mashi. Kirana ga al'umma wannan yanki, mu ci gaba da yi mashi addu'a, Allah ya riko da duga-dugin shi, ya ƙara mashi basira da kuma tunanin idan ya samu ya fuskanto al'umma kamar yadda ya saba, da kuma addu'o'i na ɗorewar zaman lahiyar wannan jiha tamu da wannan yanki namu na Zamfara ta Yamma, da kuma addu'a ga mai daraja gwamna domin Allah ya ƙara mashi basirar gano allura da zare ɗunke matsalolin jihar Zamfara da dawwammamen zaman lahiya ga wannan jiha. Da fatan Allah ya saka masu da mafificin alkhairi da shi da mai daraja gwamna. Assalamu alaikum.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana wannan rana ta biyu na rabon wannan kaya sanata ta Yamma. Hakikanin gaskiya muna godiya 100% saboda ba a saba yin irin wannan program ba a wata sanatar da aka samu a 1999 har zuwa sai wannan bawan Allah. Muna mai fata alheri na wannan dubara da ya na
Chairman party ke taimakon talakawa ne.
Wuce mazaɓa. Kamar yadda muka fara a can lokacin da ba mu gajiya ba, duk lokacin da muka zo wurin taro ya zama alheri ga al'umma, ba mai taron mu wace ba. Duk lokacin da muka zo wurin taro da zama mutane alheri ne, ba mu zo mu yi tashin da kuma wani abu. Wannan muna fata alheri wanda wannan zan fara kaddamar da wannan
Gwamna ya jiya abin da aka yi.
Kuma shugaban PDP ta Zamfara gaba ɗaya za ta yi bayani kamar
Mune ma Allah godiya, gashi Allah ya sake dawo da mu yau kashi na biyu. Kamar yadda na gaya muku shekaran jiya, waɗannan kayan alheri da ɗan iya ya kawo ba ƙananan kaya ba ne, ba su raguwa kwana ɗaya ko kwana biyu. Shi na sa muka kasa kashi biyu, mun ka yi ruwan Zamfara da Bakura da Gumi shekaran jiya. Yau kuma mun dawo mu yi Maradun, Anka da Bukkuyum. Ina so in gaya muku, wallahi wannan abu ba ƙaramin al'amari ba ne. Mu dai tun ran da muka PDP shekara 20 da wani abu, ba mu taɓa jin labarin sanatan da ya irin wannan ba, ba mu taɓa ji ba, har Allah ya kawo mu ga mu gare mu. Allah da ya tashi ya mu da zaɓe da kanshi, ya zaɓan mu da Gwamna da hannu nai, sannan ya zaɓan mu da sanatoci da hannu nai, ya zaɓan mu da 'yan majalisa da 'yan majalisar jiha gaba ɗaya da hannu nai. Don haka Allah ya zaɓo muna waɗanda a daidai, waɗanda na samu sun ka san zahinmu, sun ka san ciwon. Don haka wannan sanata, ni wallahi lokacin ina PDP, in ni zo ina kallon TV, ina kallon abun da Ɗan Iya kai yana rep, sai ni ce ni dai yan adawa ce, na hi kowa adawa, amma ina roƙon Allah irin wannan Ɗan Iya, Allah ka jeho mana shi a PDP. Kullum addu'a ta kenan, saboda ganin ƙoƙarin da yake ko magana da yake a majalisa ba irin ta kowa ba ce. To yau gashi ka duba ka gani, ɗan autan sanatoci, ɗan autan sanatoci, Ɗan Iya, cikin iyawa Allah ya zo ya ba da kayan arziki. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya kai kowa gidan shi lafiya.
Allah shi riƙa ma Yusuf Anka. Amin. Za mu je gaba. Za mu je. Maƙiyan fadawanka. Kwani da kai.
Wannan gaskiya zan yi godiya a madadin ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum da mutanen Bukkuyum da shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya jaza.
Wanda duk bai ga ya samu ba, Allah Ubangiji ya kai lokacin da zai samu. In mun kai hankuri, komi zai taho ya zo ya wuce. Allah ya taimaki sanatocin mu, Allah ya taimaki mai girma gwamna, Allah ya ƙara masu lafiya, Allah ya ba su ikon kamanta gaskiya da adalci zuwa gare ku. Wassalamu alaikum.
Rana wadda Sanata Lawali Hassan Ɗan Iya mai wakiltar Zamfara ta Yamma ya zo ya raba kaya zuwa ga jama'a shi na abin nan local government shidda waɗanda suka ƙunshi Bakura, Maradun, Mafara, Anka, Bukkuyum da Gumi, wanda wannan ba ƙaramin tunani ba ne da kuma ƙaramin abin nan da ya nuna na cikin wannan wata na azumi wanda mutane suke neman tallafi na abinci da kaya dai na masarufi, wanda ya kawo musu wannan shinkafa domin a raba mu bayan Allah domin su samu sauƙin rayuwa. Wannan ya yi dogon tunani, kuma muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mashi mafi alheri, kuma Ubangiji Allah ya biya mashi dukkanin kuma duniya da lahira. Muna ina godiya madadin ƙaramar hukumar mulki ta Anka. Sannan
Akwai hankalin da kai wa jama'a?
Muna ƙara jan hankali ga mutanen mu 'ya'ya musamman na jam'iyyar PDP na su ƙara haƙuri da duk abubuwan da suke ganin ana yi soma taɓi ne na insha Allahu na san Lawali Hassan yana da ƙuduri na taimaka ma wannan yankin nashi. Saboda haka bisa ga abubuwan da suka ga an jawo ana ta yi, an yi ta shari'a, an yi ta wasu suna ganin cewa kamar ya je ne ya yi kwancin shi. Abubuwan nan ba haka suke ba. Tun duk zai yi abu sai ya yi dogon shiri. Bisa ga la'akari in suka duba yanzu irin wannan ba ƙaramin shiri ba ne ka zo ka raba 6,000 na shinkafa a yankin ka. So bisa ga haka muna roƙon su da Allah duk abubuwan da suke su riƙa ƙoƙari su riƙa sa haƙuri gare shi. Na akwai ƙudurura da yawa waɗanda wallahi da yadda Allah kuma zai cika su, waɗanda ba sai mun faɗa ba, muna zauna da shi wallahi muna labari da hira da shi na abubuwan ƙudurin da yake da shi, wanda wannan ya nuna mana cewa ga ya fara.
Mutane da dama ne dai suka nuna farin ciki da godiya tare da kuma yi ma Sanata Lawal Ɗan Iya addu'a da kuma fatan alkhairi.